Aikin hajji sau ɗaya a rayuwa wajibi ne, kuma rashin yinsa yana iya sa a wajen wasu malamai mutum ya iya fita a musulunci. Shi yasa a yanzu mu a ɗabi'ar mu a nan, kurakuran da ake yi mafiya yawa, in ɗan kasuwa ne ko ɗan boko, ba mai zuwa aikin hajji sai kaɗan, sai bayan ya gina gida, ya sayi mota shiga tukunna sai ya je aikin hajji, tare da cewa kuɗin gidan nan zai biya kujerar, motar za ta biya, amma motar yawon tafi aikin hajjin, gidan da zai zauna ya fi aikin hajji. To a musulunci, in ka samu istita'a da aka ce manistata ilaihi sabila, in ka samu istita'an zuwa, kana da kuɗin baka je ba, sai kai misplacement na priority, baka da fiqhul aulawiyat, baka samu scale of preference ɗinka daidai ba, sanda ka gina gida baka je ba, sai kubuce aikin hajjin, daman ta kubuce maka, to a wurin Allah kai mai laifi ne. Don manistata'an nan, istita'an tana samuwa imma istita'a maliyya wa imma istita'a nafsiyya, duk ɗaya da ya samu wajibi ne.